Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai wa kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu tattauna game da sabon bidiyo da ya fito daga Malam Abdulrahman da a wajen Professor Mansur Isa Yelwa, ɗaya daga cikin shahararrun malaman sunna waɗanda suka shahara wajen karantarwa. Kuma zamiya ta zo daga janibin ɗansa a ranar aurensa, wanda shi ma hafizin Alkur'ani ne, yana da hadda wacce take la yustahanu biha, hadda ce mai kaifi mai ƙwari, kuma Allah ya hore masa fahimtar ma'anonin ayoyin Alkur'ani mai girma. Wanda a jiya kuskure ya fito na bidiyon sa tare da matarsa wacce ya aura, inda aka yaɗa hotuna da bidiyoyi wanda aka ce ma daga shafinsa suka fito, wanda hakan ya janyo cece kuce mai girma musamman daga wajen ƴan uwa Ahlus sunna wal jama'a da sauran ɗaliban ilimi. Da yawa an nuna rashin kyautawar wannan hoto da duk wani mai hankali wanda ya san ciwon kansa da duk wanda ke kishin addininsa da yankinsa ya nuna alhinin wannan abu da ya faru. To da ƙarshe Abdulrahman ya ɗauki shawarar da muka bashi da sauran shawarwari da ƴan uwa suka bashi. A cikin shirin da ya gabata mun shawarce shi da ya fito ya janye wannan, wato ya fito ya ba da haƙuri ga al'umma game da fito waɗannan bidiyoyi da waɗannan hotuna, sannan ya nemi alfarmar agogi domin matarsa ce. Akwai takaici matarka wacce kake kishi, wacce za ka yi kishin wani ya kalli fuskarta a ce ga hotunan ta nan araha ba niƙabi ba komai, kowa yana kallo. Abin takaici gashi an sa hijabi wanda bai rafa ko ina ba. To alhamdulillah ƙarshe dai wato Malam Abdulrahman ya fito ya ba da haƙuri, ya kuma tabbatar da cewa ba da yawunsa aka yaɗa wannan bidiyo ba, abu ne suka yi na family wanda daga nan kuskuren ya fito. Da ya san za a yaɗa to da bai yi ba, wanda a cikin shirin da ya gabata mun faɗa mun ce zai wahala, kai ba ma zai yi ba, muka ce a ce Dr. Mansur Isa Yelwa ya san da wannan abin, ba yanda za a ce ba mu ce mustahili ba ne tunda ɗan adam ne zai iya kuskure, amma dai a tarbiyyar da wato sunna cewa Ahlus sunna wal jama'a da tarbiyya ta ilimi wanda yake karantarwa dare da rana, shi da kansa ba zai taɓa so a ce ɗalibinsa ma wanda ba shi da alaƙa da shi sai ta karantarwa haka ta faru da shi, balle ɗan cikinsa kuma ɗalibinsa wanda yake ja masa baki, shi yake ja masa baki a wajen tafsirinsa. To a ƙarshe dai Malam Abdulrahman ya fito yana mai ba da haƙuri, yana mai bayyana hakikanin ta inda waɗannan bidiyoyi suka fito da waɗannan hotuna. A taƙaice ba shi yaɗa ba, an yaɗa ne bisa cin amana kamar irin yadda aka Malam Abubakar liman masallacin Triumph. Muna da maganganu akan wannan, bari mu fara sauraron jawabansa, daga baya sai mu yi ƙarin bayanin da za mu yi akai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Bayan tarin godiya mara adadi ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya sa aka yi wannan hidima lafiya aka gama lafiya, muna ƙara godiya ga dukkan baƙi da suka samu halarta da ma waɗanda ba su samu halarta ba suka aiko mana da addu'o'i da fatan alheri. Allah ya saka musu da alheri, waɗanda suka zo Allah mai da su gidajensu lafiya. Abu na biyu, dangane da bidiyo da hotuna da suka fito nawa da na ita amarya, tsakani da Allah wannan hotuna sun fito ne ba da yawunmu ba, ba da izininmu ba. An yi waɗannan hotuna ne bayan ɗaurin aure, saɓanin yadda wasu suke cewa pre-wedding picture, ba pre-wedding picture ba ne. Bayan ɗaurin aure ne kamar yadda aka saba al'ada, akan je a gaida surukai da familin amarya. Zuwan mu ke da wuya aka ce ga amarya, to mu tsaya mu yi hotuna na family. So bayan yin waɗannan hotuna ne sai wasu daga cikin ƙawaye da wasu suka yi posting, wanda tsakani da Allah ba da izinin mu ba ne, ba da yawun mu aka yi wannan abun ba. Kuma a madadin kaina da family na da duk waɗanda abin ya shafa, na ɗauki wannan kuskure, kuma muna ƙara ba da haƙuri ga dukkan waɗanda abin ya shafa da malamai, manyan malamai da aka yi ta kira, muna ƙara ba da haƙuri. Sannan kuma don Allah muna roƙon duk waɗanda suka yi wannan posting ɗin su cire, waɗanda kuma ba su yi ba don Allah kar su yi. Da ɗai ni ban yi posting ba, kuma ita ma ba ta yi posting ba, ban kuma ba da dama wani ya yi posting ba. Assalamu alaikum.
To da farko muna jinjina ga shi Malam Abdulrahman wanda wannan tsotsayi ya faɗa masa, domin wannan tsotsayi ne. Abu biyu ne ya faru da shi a wannan rana ba zai manta da ita ba, shine yin aurensa a ranar, na biyu bayyanar hotunan sa da na matarsa ta sura da bata dace ba. Wannan shi ma abin alhini ne, kuma abu ne da zuciya za ta jima tana tunawa bata ji daɗi ba. Hakika na yi murna da ya fito waɗannan jawabai wanda aka yi nuni da ya ji ciwo a zuciyarsa, akwai imani, akwai tsoron Allah, Akwai kuma dattako da tarbiyya irin tamu ta Hausawa da kuma dattako da tarbiyya irin ta ɗaliban ilimi a tattare da shi. Domin bai yi taurin kai ba, inda wani ne fitowa zai nuna cewa ai bai wani laifi ba. Domin abin takaici, na ga wasu ma da shekarun su suka fito suna kare abin da aka yi. Wanda na tabbata mahaifinsu ba zai goyi bayan wannan abin ba. Ina jira in ji, don a raina na sa ina jin shi kansa farfesa mahaifinsa zai fito zai yi magana. Zai fito zai yi magana akan wannan abin, ya bayyana cewa ba a kyauta ba. To alhamdulillah bai yi magana ba, gashi shi Malam Abdulrahman wanda da shi abin ya faru ya fito ya wanke kansa, yana mai yafi al'umma. Kuma hakika ranmu ya ɓaci, zuciya ta ɗugunzuma, mun yafe, sauran ƴan uwa duka a yafe. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wataala ya albarkaci wannan aure, ya ba da zuriya tayyiba. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya kawo ƴaƴa irin su Dr. Mansur Isa Yelwa da yawa, maza da mata, da ma waɗanda suka fi shi. Saboda mu a wajen mu, duk wanda yake hidimtawa addini, duk wanda yake hidimtawa sunna, muna kishin sa, muna kishin zuriyarsa irin yadda muke kishin ƴan uwanmu da danginmu da zuriyarmu. Hakan ce ta sa muka tada ƙayar baya, muka nuna damuwarmu sosai a kai, saboda abu ne da ya shafi addininmu da tarbiyyarmu da kuma aƙidanmu. Wani abu ne da zai buɗe ƙofa wasu maƙiyanmu su samu wajen suka. Saboda haka muna jinjina ga shi wannan matashin malami, muna roƙon Allah subhanahu wataala albarkaci rayuwarsa da ta zuriyarsa. To amma game da ainihin waɗanda suke ganin cewa ainihin wannan bidiyo da aka yi kwata-kwata ba a yi laifi ba, na ga suna ta ba da kariya, ai bata bayyana jikinta ba, ta sarrafa ko ina, mun yadda ta rufe ko ina. Amma iya fuskarta da ta bayyana ba alkhairi ba ne a cikin al'umma. Sannan hijabin da ya zama a tsokanin shari'a ne ba daidai ba ne, sai dai abu ne da yanzu shi ya wanke mana komai, ya ce ba a bayyana jama'a aka yi ba, a cikin gida ne, abu ne da ya shafi family aka yada. To a nan zan so in faɗakar ta fuska guda biyu. Fuska ta farko shine kiyayar irin waɗannan bidiyoyin da waɗannan hotunan da irin waɗannan abubuwan na al'adun Turawa ko da a tsakanin family. Inda matsalar take shine idan kana da bakin da zaka cewa mutane kada su ɗauki hoto, to amma kuma baka da yanda zaka yi ka bibiye su, ka tsare, ka hana kowa ya ɗauki hoton. Kai iyakacin ka ce baka yadda a ɗauka ba. To amma su kuma masu ɗaukar hoton sanda za su ɗauka ba za su yi maka shawara ba. Sai dai idan za a yi irin wannan, za a ce to shikenan, duk wanda zai shiga za a caje shi, kada a ga wani ya shiga da waya. To amma kaga ai da kamar abu ne mai kamar wuya a ce wajen biki gayyato mutum aka yi biki kuma a ce ba zai shiga da wayarsa ba. To saboda haka irin waɗannan abubuwan kiyaye su ma shi yafi alkhairi. Ko da abin da ya shafi family din ne, kyautuwa a ce in aka ɗaura aure, ina faɗin wannan ne game da wasu nan gaba idan ta faru da su. To ya zama na irin wannan abin ba a kiyaye shi gaba ɗaya. Kamar yadda muka saba al'adar mu, idan aka ɗaura aure mata akwai biki da suke su ya su can a gida, su je su yi abin su, har ya halatta su yi kiɗa. Manzon Allah yana cewa alfarqu bainal halal wal haram ad-dufu, bambanci tsakanin aure da zina shine kiɗa. Idan ka ji an jiyo kiɗa, me ya faru a can, aka ce auren wance da wani ake, to aure kenan. Amma idan zina ce ba za ka ji wannan ba. To kaga ya halatta mata su yi kiɗa har su yi rawa a tsakaninsu, kada namiji ya shiga, kada a ɗauka a sa a social media. To kuskuren da mu muke yi yanzu, na ɗaya, makaɗan maza za a ɗauko, maza ne za a ɗauko su ‘yan nanaye, kamar da muka saba ku bidiyon Dr. Ali Yunus, abin takaici wani DJ da su ma shimuli guda a kansa da manyan zabbuna a hannunsa da kayan iya shege, kayan jikinsa da ɗaɗɗame. Wani zaka je ka tarar bakin sa ma dumu-dumu da alamar ya sha wiwi ta masa karo. Haka zaka ga irin waɗannan marasa tarbiyyar da yawancin su ma wasu ba ma sa sallah. In ma suna sallar dai zaka tarar da su ‘yan nanaye ne, yau gidan biki, gobe gidan karuwai, yau su yi wa masu matan masu biki kiɗa, masu bikin aure kiɗa, jibi su yi wa masu bikin kwalla kiɗa kamar da ake wajen karuwai da 'yan iska. Haka suke dukkan wani guri na kafa ta iskanci suna iya zuwa. In kuma an ce aure ne, nan ma sai su zo su ce su suke da iko, su suke da haƙƙin su zo su taya murna ko kuma su yi abin da zai ƙayata bikin. Ba yanda za a ɗan iska ya zama shine zai ƙayata ma bikinka. Ba yanda za a yi ɗan iska ya zama shi zai ƙawata ma gurin da zaka bauta wa Ubangijinka subhanahu wataala. Kyautu a ce in ɗan iska ya zo gurin, sai dai ya zo a matsayin ɗan kallo kuma ya shiga ta mutanen kirki, ya bi sawun irin abin da mutanen kirki suke a wajen, to a sa ran in ya gani shi ma ya shiryu. Amma ya zo wajen taron ku na musulmi muminai, za ku haɗa kan aure, bautar Allah ba zina ba, wanda yake wa mazinata kiɗa, ya zo ya ce shi zai muku kiɗa, wannan abin kunya ne. Kuma idan ya zo zai muku kiɗan, ya ce irin yanda yake a gidajen 'yan iska, gidajen gala, haka zai zo ya muku, ku matan aure ne da 'yan mata da mutanen kirki kamalallu. Wannan ƙarshen ci baya ne da ya samu al'umma. Da haka dole ne a kori DJ daga gidajen biki. Dole ne a kori DJ babban shaidani dujal daga gidajen biki. Ya halatta mata su kaɗe kaɗe a gidajen biki, amma su yi yasu yasu. A can da har kiɗan ƙwarya mata suna, akwai matan da sun ƙware da wannan. To yanzu ma a zamanance ba laifi ba ne mata yasu yasu su samo kayan kiɗa, su saka waƙoƙi, su sa kiɗa, su yi rawa a tsakaninsu, yasu yasu, amma da sharaɗin kada a ɗauka. To inda matsalar take shine ta ya za a yi a ƙi ɗauka ɗin? Sai zamanto ana iya kiyaye wannan shi ma ba don komai ba sai don gudun kada a ɗauka.
Saboda dama ba ta aka yi dole ne sai an yi ba, a'a, wani abu ne na farin ciki. Ana iya bin wasu hanyoyin daban waɗanda ba za su zama matsala ba. Kamar misali, a iya yin taron, a zo a yi walima, a zo a yi raha, a yi abubuwa mata cikin shiga ta mutunci, tunda sun san yanzu matsalar duniya kamar a buɗe take ga kowa. In suka cire hijabansu suka ce za su yi rawa, za a ɗauka. Shikenan, sai a kiyaye. Wannan ya wadatar, domin albarka ake nema a auren. Da saboda haka dole ne a riƙa takatsantsan wajen aure. Dole ne bukukuwan auren mu riƙa takatsantsan. Idan ba haka ba, to sharri zai riƙa shigowa ciki, kuma duk ɓannar da za a yi za ta koma ne kan ango da amarya, domin ƙarshe rashin albarkar su zai bi. Da saboda haka dole a kiyaye wannan kuskura. Abu na biyu, akwai wanda muka gani a comment section, alhamdulillah, a bidiyon da muka yi, za mu ce kusan kaso 90 cikin 100 ko 95 ma cikin 100 suna yabawa game da wannan sako da muka ba da, sun goya mana baya. Kuma ba mu kaɗai ba, duk inda aka yi magana, sawa'un rubutu ne ko bidiyo ne, za ga mutane suna goyon bayan ra'ayin cewa wannan abin ba daidai ba ne. Sai dai akwai wasu shaidanu 'yan tsirari da wasu waɗanda suke wala Allah sun jahilci ma menene makasudin da yasa ake faɗa da wannan abin, suka fito suke suka. Su a zaton su kawai za a hana su su wala ne, za a hana su su shakata ne, za a hana su su ci zamanin su, kamar da wani ya yi kamar da cewa zamani ne a ƙyale yara su ci zamanin su. Wannan kalmar ta ɗauki hankali na, kuma ya kamata a ce mun yi ta'aliki akan wannan gurɓataccen tunanin. Yana ɗaya daga cikin hanyoyin da shedan yake bi idan yana so ya dalmiyar da matasa, sai nuna musu wannan abin su yi zamani ne. Kwanaki na ji ana wata waƙa da ta riƙa trend, sai a ce wai mata su yi abu zamanin su ne, ku yi kayan ku zamani ne. To alhamdulillah, mun ji zamani ne. Tambayar da za mu yi musu shine, shin saban Allah da jiya da yau ya taba tsufa? Kamar yadda saban Allah bai taba tsufa ba, to bai Ubangiji ba ta taba tsufa ba. Abinda ba su sani ba shine, irin waɗannan abubuwan na rashin tarbiyya da sunan bukukuwa ba wai zamani ne ya zo da su ba. Kowane zamani yana zuwa da nasa salon da irin dabarun na saban Ubangiji subhanahu wataala. Duk mai tunani ya riga ya san cewa duk abin da yake ba mai kyau ba ne a jiya, to yana nan har zuwa tashin alƙiyama a matsayin mara kyau. Duk abin da sunan shi halal a jiya yana nan a matsayin halal har zuwa tashin alƙiyama. Tunda ake ba a taɓa yin wani zamani da za a ci gaba ba, in dai ba dakikancin ɗan adam ba, da zai ce wai zamani ci gaba ya zo yanzu a halal ta koma a haram ta koma halal. Kamar fa yana cewa ne ci gaban zamani zai iya kaiwa a daina addini. Zamani zai iya zuwa a ɗauki sallah a gidadanci. Zamani zai iya zuwa a ɗauki azumi a gidadanci. Zamani zai iya zuwa a yi ci gaban da a iya zina a shagiya, kamar fa haka yake faɗi. In dai wannan fikirar ta cewa a ƙyale mutane zamani ne zo da abu su aikata, to duk wata ɓanna in ta zo ita ma sai a ce zamani ne zo da ita. Shikenan, sai a ƙyale mutane su yi. Sannan abin da ba su sani ba, kamar da na faɗa, shi saɓan Allah na jiya shine saɓan Allah a yau. Kuma dukkan wani zamani da kake gani yana zuwa da irin nashi salon na wato da'a da sabo. Ina nufin a kowane zamani zaka tarar da sababbin abubuwa, ko dai su faɗa gidan halal ko su faɗa gidan haram. Akwai sababbin abubuwa da za su zo a zamanance, kamar wayar hannun nan. Zaka ga malamai sun halatta ta ko sun sa ta na abu a mizani na halal. In kai da'a da ita tana nan a halal, ka samu lada da'a da ita. In ka yi sabo da ita tana nan a matsayin halal ɗinta, ka yi amfani da halal, ka aikata haram. Duk wani abu da ka sani na zamani da zai zo baya wuce ɗayan biyun nan, ko ya faɗa gidan halal ko ya faɗa gidan haram. Ba a taɓa yin wani zamani da za a ce bai zo da sababbin abubuwa ba. To duk abin da ya zo a matsayin ka na musulmi, ai ba ka zo wannan duniyar dan ka miƙe kafa ba. Ka zo ne dan ka bauta Allah. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mini. Kaga kana buƙatar duk abin da ya zo maka fara sanin me hukuncin Allah a ciki. Me yasa mai alar ya ce bai halatta musulmi ya aikata ba sai ya san hukuncin Allah a ciki? In har ka bar tunaninka akan cewa kai duk abin da aka zo da shi da sunan zamani da sunan wayewa za ka karɓa, to wata ran sai ka karɓa aqida ma ba Allah, domin ita ce take tashi yanzu a duniya. Ita ƙasashen Turai irin su Amurka ke kashe makudan kuɗi suke tallatawa addinin bautar shedan, sai ka ce wayewa ce, zamani ne. Da haka kuskure ne wannan. Duk wani zamani da ka sani, shekara 30 baya, shekara 50 baya, shekara 100 baya, akwai salon kayayyaki na molo da aka yi a wannan lokacin. Akwai salon baɗala ta biki da aka yi a wannan lokacin. Ba wai yanzu ne aka fara irin waɗannan abubuwan ba. Kuma a waɗancan zamanin nan hakan muminai suka yi inkarin waɗannan abubuwan. Bari in baku misali. A da can a ƙasar Hausa, shekaru ne da ba yawa gare su ba, idan aka zo yin biki ana ɗauko wasu makaɗa. Waɗannan makaɗan za su zo da kalangu, matan aure da 'yan mata za su zo ƙofar gida. Wannan duk haka ake a ƙasar Hausa a da. Idan aka zo wajen wannan bikin, mata za su yi rawa irin wacce suka ga dama, makaɗi yana kiɗa. Har ma fitsara za ta kai ga mace ta je ta tsaya gaban makaɗi tana rawa, tana tura mazauninta, tana girgizawa a gaban makaɗi. Wannan duk a ƙasar Hausa an yi wannan, kuma shi ma da sunan zamani aka yi a wannan lokacin. Waɗanda suke aikatawa suna ganin sun waye, wanda baya yi yana kyamatar abin saboda ya san ya ci karo da addininsa, ya ci karo da al'adarsa.
Yanda kuma a yau kuke ganin wanda ya inkarin irin waɗannan abubuwan kamar bai waye ba ne, to haka a jiya masu halartar kiɗan kalangu, masu halartar kiɗa irin na molo irin wancan na wancan lokacin, irin lokacin da har ma ƴan ƙoroso ana ɗaukowa a kawo karuwai da mazinata su zo gidan biki, karuwai da mazinata su zo gidan biki suna ƙoroso, ana rawar iskanci, ana rawar shaƙiyanci. A wannan lokacin kallo suke, wanda bai wannan ba bai waye ba, su ne wayayyu. Gani suke su ma zamani ne ya zo da abin, dole a ba su su yi. Kafin su zo da can an yi wani salon, shi ma kafin nan da can an yi wani. To daga nan zaka gane tun da Allah ya halicci duniya har zuwa tashin alƙiyama akwai salo daban-daban na abubuwa na saɓan Allah da suke zuwa daidai da wani zamani, kamar yadda akwai muminai a kowane zamani da suke inkarin wannan abin. A duk lokacin da muminai ahalin imani, ahalin sunna, ahalin alqur'ani suka tashi za su yi inkarin wannan abin mara kyau, sai a ce musu zamani ne zo da shi, a ce musu ku ƙyale mutane su ci zamani, ku gida adawa ne, ku ba ku waye ba. Falamma ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati farihu bima indahum min al-ilmi wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Yayin da manzannin su suka zo musu da hujjoji bayyanannu, sai suka riƙa alfahari da abin da suke da shi na ilimin zamani kamar da suke ikirari, da ilimin kere-kere da ci gaban rayuwa. Ƙarshe abin da suke izgilanci sai ya faɗa musu. Sheikh Salih Ibn Fawzan, Allah ya masa rahama, a littafin sa Aqidatu Tauhid ya ce wannan ma'anar wa haqa bihim ma kanu yastahzi'un, abubuwan da suke kirkiro wannan galibi shi yake zama kuma ajalin su, shine sanadin rushe wasu. Ya ba da misali da irin su America, waɗanda suka karkata, suka ƙyale aqida, suka ƙyale tauhidi, suka ƙyale musulunci, suka karkatu zuwa ga abubuwa na zamani, suka dogara da abubuwa maddiya, wayannan kere-keren na zamani, suka dogara da ilimin boko kadai, suke ganin suna za su wadatu da wannan ba sa buƙatar ilimin addini. Hatta kiristancin ba su bashi wani muhimmanci ba, suna ganin za su rayu ba tare da Allah ko wani addini wanda zai kayyade musu abubuwan da za su aikata ba wajen su yi a ƙarƙashin inuwar halacci ko su bari a ƙarƙashin inuwar haramci. Suke ganin kawai su sun ci gaba. To ƙarshe wannan ci gaban, saboda babu ilimin addini a ciki, babu Allah a ciki, wanda da a ce wannan ilimi na kimiyya da fasaha da ci gaba da suka samu ya haɗu da ilimin addini, to ilimin addini ne zai saita musu yadda za su gudanar da wannan ilimin nasu na kimiyya da wannan fasahar da wannan ci gaban da wannan technology, shine zai saita wajen su yi abin da ya dace, ya tsaftace musu shi, ya shirya musu abin da ya kamata su yi, sai su riƙa musu cikin tsafta, cikin hankali, cikin natsuwa. Yayin da suka ce ilimin addini bai isa ba, da hankalinsu za su yi aiki, sai wannan abubuwa na technology da suka samar da waɗannan ƙere-ƙere sai suka zai musu wasila zuwa ga dabbanci. Kaga mutum yana iya ya halatta yin zina da dabba. Kaje ga yadda ake zina da kare a ƙasashen Turai. Wannan shine ƙarshen gayar da ilimin bokon su ya kai su. Mutum ya gama ilimi, ya faro daga primary, secondary, kwaleji, jami'a, ya je masters, ya PhD, ya duk abin da zai har ya zama wata professor. Iya sakamakon da zai fita da shi shine ya gane cewa ya halatta ya zina da kare. Dan adam yana da yancin da zai zama akuya, ya zama kare, ya zama dabba, ya abin da ya ga dama irin dabbobi yadda dabbobi suke yi. Kaga ilimin sa madadin ya kai shi ga wato kololuwar roman ilimi, ya sha roman ilimin, sai ya dawo da shi tunani mafi muni, shine tunanin dabba. Da an bar shi ma a matsayinsa na jahili dan adam wanda bai je makaranta ba, ya fi masa alkhairi, ya riƙa kallon mutane, riƙa koyi da su. Amma yayin da ya mayar da wannan ilimin a gaba shine jagoran, sai ya watsi da ilimin addini, sai ilimin ya kai shi ga wato iya sakamakon da zai samu ya zama dabba, ya ɗabi'u irin na dabba, babu komai, yana da yancin aikata haka. Haka zalika yayin da suka watsar da addini, suke ganin wannan ilimin na zamani da shi ne kadai za su iya gudanar da rayuwarsu ta yau da kullum, wannan shine ci gaba, shine wayewa, sai suka mai da wannan ya zama makami zuwa wajen zub da jinanin al'umma, halatta auren jinsi. Duk inda kaga ana kashe-kashe a yau a duniya, duk wata ƙasa, sawa'un yaƙi ne na ƙasa da ƙasa ko yaƙi ne na ta'addanci na rikicin basasa a cikin gida aka ƙirƙiro, sai ka samu wa'annan manyan ƙasashe da suka yi watsi da ilimin addini, suke ganin sun wadatu da ilimin kimiyya da ci gaban rayuwa, su suke haddasawa. Su halatta zub da jinin mutane da niyya a samu kuɗi, saboda ba su ma da yawa ba ma su yadda akwai Allah ba. Su halatta namiji ya auri namiji, mace ta auri mace, duk da sunan wayewa. To idan kai kana da hankali a matsayinka na dan musulmi, ka san waɗancan wannan fikira irin taka ita ce ta kai su ga wancan, dan me zaka buɗe wa kanka wannan ƙofar ta sharri? Duk abin da aka kama kuma waɗancan mutanen su suke yada irin shi a duniya, ka ce wai ka karɓa da sunan wayewa zaka aikata. Baka buƙatar addinin ka a cikin aurenka, baka buƙatar addinin ka a cikin rayuwarka ta yau da kullum. Kawai rayuwar bature da wayewarsa kake buƙata. Fikirar da suka kawo ma ita ce kake buƙata ka gina rayuwarka ta aure a kai. Abinda addinin ka zo da shi wannan gidadanci ne. To a nan ne nake faɗin cewa da yawa masu irin wannan tunanin suna iya yarda. Da haka wannan misalai da muka ba da sun isa su gane ba a taɓa yin zamanin da ba ɓanna da daidai a ciki ba. Tun da aka halicci duniya ake musulmai da kafirai. Babu wani zamani da aka taɓa yi aka ce an waye yanzu an gane ba musulunci, musulunci ba daidai ba ne, har yanzu ba a taɓa yi ba.
Sai dai kullum wayewa ma ake, ana gane kafircin ba daidai ba da ana dawo kan musulunci. Ba ka jin kullum masu saɓan Allah, wancan da mazinaci ne ya tuba, wancan mashayan giya ne da ya tuba, wancan kirista ne da musulunta, amma zai wuya ka ji wani ya ce da ni bana kaza, yanzu na waye ina yi. Zai wahala. Su kansu masu laifin fata suke Allah shirye su. To dan me kai zaka ɗauko ka yafa aka da sunan ka waye ka ci gaba? Babu wani zamani da ba taɓa yin salo na fitsara da sunan bukukuwa ba. Ba wani zamani da ba taɓa yin salo da fitsara da ayyukan alfasha daidai da wannan zamanin da sunan wayewa ba. Kaga kenan abin da shedan yake so ya fake da sunan ci gaba na zamani da wayewa ya riƙa farauce ku zuwa wutar jahannama. Mu kuma ba za mu fasa gaya muku gaskiya ba. Duk zamanin da ya zo ku yi bukukuwan ku daidai da yanda zamanin ya zo da shi a bisa doron da bai ci karo da shari'a ba. Duk abin da ya ci karo da shari'a ku kiyaya. Duk abin da zai gayyato fushin Allah ku kiyaye, domin ba ku da wani masoyi sama da Allah. Shi yake ba ku sauka muku da ruwa, ya fito muku da abin da za ku ci, shi yake ba ku iskar da kuke shaka, shi in kun yi rashin lafiya shi yake ba ku lafiya. Asali ma lafiyar ku a hannunsa take. Duk wata dama da kake takama, hatta auren da bai so ba sai a kasa ka a ba wani, amma ya maka ni'ima, kai ka samu wani ya rasa, ka rasa me zaka saka wa Allah da shi sai ta irin wannan, kuma ka riƙa cewa zamani ne ya zo da hakan. Saboda haka kullum muna wayar da kan mutane, wannan addinin ba mu da abu sama da shi. Ba za ka taɓa burge bature ka zama waye a wajensa ba sai ran da ka ce baka yarda akwai Allah ba. Sai ran da kai ce musu kai ka gano musulunci ba gaskiya ba ne. Sai ran da ka ce kai wayewa ka ta kai ka gano annabi ƙarya yake ba gaskiya yake faɗa ba, to ran nan ne ka iya, sannan ne ka waye. Da haka muna Allah wadai da faruwar irin waɗannan abubuwa da sunan bukukuna, kuma muna kiran matasanmu su tashi su yaƙi da irin waɗannan abubuwa. Su ma a tsakaninsu in sun gani sun san ɓanna ce su hana. Idan ɓanna ta kunno kai aka rasa wanda zai hana, to bala'i yayi ta bibiyar al'umma. Amma aka samu masu hanawa, sai rahama ta game al'umma, Allah zai iya kau da kai da ɓannan masu ɓanna. Abu na gaba da zan cike da shi abu biyu ne. Na ɗaya ɓangaren iyaye, na biyu ɓangaren su masu yin wannan abu. Ɓangaren iyaye, wajibi ne duk mutumin da za a yi auren ƴarsa ya kira matar da zai aure, angon yaron da zai auri matar, ya kira ƴarsa ya ce to zan ba ku dama ku yi bukukuwan ku, amma ban yadda a yi kaza da kaza ba. Duk waɗannan abin da suka saba shari'a ba mai yadda ba, domin so muke auren ku yi albarka. Kada ƴan biki su fake da ku, su hau shimfiɗar auren ku, su aikata baɗala, su yi shaƙiyanci, su tafi bayan sun hola aya su baku da zunubin abin da aka aikata ya daina wahalar da auren ku. So nake auren ku yi albarka. Wajibi ne iyaye su yi wannan, su hana. Haka zalika ɓangaren su masu yi din, muna musu nasiha su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah. Duk sanda biki ya zo a shirya shi a bisa doro na shari'a, kada a yi irin waɗannan abubuwa. Idan kai bayan alhaki da kake da shi ka ɗaura gindin hakan ya zama ɗabi'ar mutane daga nan har zuwa tashin alƙiyama, wataƙila kai kayi aure, auren ka ya wuce, wasu zo suna koyi da kai, alhakin yana zuwan ma, ka mutu kana kabari, alhakin na zuwan ma, saboda kai ma ka ba da gudunmawa wajen ɗorewar hakan. Ni a tawa shawarar, duk wanda zai aure aka ce sai an yi wannan abin na iya shege, ya halatta ya fasa auren daga nan. Ba wata larura za su ce a je a yi kawai, an aka yi shi kenan rana ɗaya ne kawai ka fasa, shi ne gudunmawar da zaka ba al'ummarka. In wasu su samu wanda ya dace da su a je a yi. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shirya da al'ummar mu, ya ɗora mu akan turba ta daidai, ya kiyashe mu zamiya da taɓewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.